Wannan 'yan jarida ƙwararri, ƙungiyar 'yan jarida tana ladabtar da 'yan jarida waɗanda na ya kurara. Ba a ɗaga kafa ga duk wanda ya yi sakaci akan harkar aikin shi, ko ya rubuta ma wani labarin ƙarya, ko ya yi wani labari na ganganci, ko ya yi labarin da zai tada tarzoma cikin al'umma, ko ya tada zaune tsaye da sauransu. Al'umma madaidaiciya tana buƙatar 'yan jarida waɗanda a daidaitattu, masu hankali, masu ilimi.
Shirin Daga Bakin Masana daga tashar Amhar TV. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa, inda muke tare da bakuncin Malam Sirajo Dalhatu Sifawa, Santurakin Sifawa, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Malam Sirajo Dalhatu Sifawa ya yi muna bayani akan ilimin aikin jarida.
Ilimi na aikin jarida, Malam Nuhu, ilimi ne na faɗakar da al'umma, ilimi ne na ilmantar da al'umma, ilimi ne na kira ga al'umma a tunkare hanya wadda za ta cece ƙasa, wadda za ta taimaka ta kyautata rayuwa, ta kyautata zamantakewa, ta kyautata yau da gobe. Saboda shi ɗan jarida a duk safiya ta kulle yomin, al'umma kowa yana kwance a gidajen shi, wasu na wuraren ayyukansu, wasu na kasuwa wurin kasuwancinsu, amma idan lokacin labarai ya yi kawai za su buɗa, saboda sun san suna da waɗanda a can suna kalato musu al'amuran yau da kullum na labarai. Idan lokacin shirye-shirye, dan sun san cewa al'umma kacokam ta dogara ga bayanai sahihai da shirye-shirye da ake masu gidajen jarida, da wanda suke karantawa jarida wadda ake ma newspaper, da kuma programs na gidajen rediyo, da kuma hawayo a gehen intanet, to sun san cewa za su samu bayanai masu sahihanci, masu gamsar da su, masu ilmantar da su, masu kuma ciyar da su gaba. Saboda haka gaba ɗaya ilimin aikin jarida ilimi ne wanda yake yana shaping na rayuwa, yana faɗakar da ita, yana mai da rayuwa more social, yana mai da rayuwa kullum gyara rayukan mutane, ana wayar da kan jama'a. Duk al'ummar da ke sauraren 'yan jarida, to lallai wannan al'umma ba za ta kasance jahila al'amuran yau da kullum ba. Ba za a zo a ɗauke su masa masa ba, ko a siyasance, ko a ilmance, ko a wata lalura, ko wace lalura ta duniya. Da an tunkaro wannan al'umma za a ce kai, wallahi shaggu mutanen ga wayayyun mutane ne, ya aka yi suka waye? Wasu ba su tai makaranta ba, wasu ba su yi wasu hulɗoɗi na duniya ba, amma sun nemi sani ga menene ake ce ma al'amuran yau da kullum. Saboda haka shi ɗan jarida mutum ne wanda yake da zuciya wadda ta samu horo, ta kalato al'umma, ka haɗe su wuri ɗaya, kuma ka ilmantar da su, ka faɗakar da su, ka daidaita masu tsari yadda ya kamata al'umma ta daidaito akan zaman lafiya, akan ilmantuwa, akan al'umma ta zama kammalalla, akan a samu 'ya'ya na gari masu bayar da gudunmuwa ta ci gaba a fannin kasuwanci, a fannin ilimi, a fannin lahiya, a fannin komi. Abinda ɗan jarida ke nuna ma al'umma, ga muhimman abubuwa da ya kamata rayuwa ta yi domin ta ciyar da al'umma ta gaba. Domin me? A aikin jarida an nuna mana cewa babu wani wanda zai ciyar da al'umma gaba in ba face wa'annan mutanen ba nata. To wa'annan mutanen nata su kuma suna buƙata a faɗakar da su, a saita su, a aza su bisa ga hanya, a faɗa masu gaskiya, a faɗa masu kuraren da suke yi, a yi kira ga a gyara. Wannan faɗin gaskiyar da kira na a gyara da gyaran, a kullum gidajen jarida da gidajen rediyo suna yin shi ta hanyar ɗauko muhimman malamai, ana shirye-shirye na wa'azoza, ana diramomi, ana shirarwa, waɗanda yake za ka gano cewa kai, ashe al'amarin duniya haka yake, to ga yadda yake. Ashe wasu wane yaudarar mu ne suke yi, ga yadda yake. Ashe sayar da katin zaɓe yaudara ne, ga yadda yake. Ashe karɓar kuɗi lokacin zaɓe yaudara ne, ga yadda yake. Ashe rashin sa 'ya'ya makaranta yaudara kai ne, ga yadda yake. Ashe rashin yin noma ko neman ilimin noman da muke yi ba mu nemi ilimin yin shi ba, ashe hasara ce, ga yadda yake. To idan al'umma a koda yaushe tana a faɗake ta hannun 'yan jarida da masu watsa shirye-shirye a kafafen watsa labarai, to lalle za ka tarar da wannan al'umma komi nata yana tafiya daidai. Shi yasa a duk al'ummar da ke akwai a Najeriya, a Afirka, a duniya ma baki ɗaya, to dukkanin al'ummar da ka sami ɗan jarida, in banda nan Najeriya ma da aka mai da abubuwa ba komai ba, za ka tarar da albashin ɗan jarida yana gaba ga komai can. Za ka tarar da ɗan jarida girma da gare shi, gida kyauta ake bashi, Komi kusan karrama shi ake ana bashi, saboda al'umma ta san yadda 'yan jarida ke wahalar mata. Saboda haka ita al'umma a ko da yaushe a ƙoƙarin da ake a saita ta, a daidaita ta, ba wani likita ne zai zo ya yi ba, ba wani bakanike ne zai zo ya yi ba, ɗan jarida ne ta hanyar amfani da ƙwazo da hikima da sahihan bayanai da zai samu ga ƙwararri irin su likitoci, malaman gona, masu bincike akan al'amura daban-daban, za ka tarar da cewa ya faɗi, ya amfani da waɗannan abubuwa ya faɗakar da al'umma. Aikin jarida aiki ne da ake da shi a lissafance. Na ɗaya dai sai ka zama mutum mai tarbiyya, sai ka zama mutum wanda yake ya san ya kamata, sai ka zama mutum mai ƙoƙarin haɗa kan al'umma wuri ɗaya, sai ka zama mutum wanda ko a cikin unguwarku ana kallon ka da kima. Ba a shashasha cikin aikin jarida, ba a rago cikin aikin jarida, ba a samna cikin aikin jarida, ba a mara kunya cikin aikin jarida. Aikin jarida a ko da yaushe natsatstsun mutane tun daga tufafinsu, suturar sawarsu da ɗabi'o'insu, ba a ganin suna ɗabi'a 'yan banga. Su 'yan jarida suna nazarin mutane, suna nazarin al'umma, suna nazarin matsaloli na cikin al'umma, suna nazarin ya za a yi ma al'umma mahita domin su samu hanyar da za a ce su ne gidan rediyo kaza ko jarida da kaza ita ce ta wayan mu mutane kai akan wannan. Shi yasa za ka zo ka tarar da akwai wasu gurɓataccen al'ummomi ba sa son wasu gidajen rediyo ko gidajen jarida suna faɗakar da mutane akan su san gaskiya. Sai ka tarar da ma wani ɗan siyasa jigo za ka cimma a wata al'umma ya ɗauki kuɗi ya ba wasu gidajen rediyo da ya san suna faɗin gaskiya, ce don Allah ga kuɗi zai ba, amma da Allah da sharaɗi shirarwa nan da aka yi na wayar da kan jama'a kada a yi su. To su kuma gidajen rediyo ba sa yarda, sai dai su yi hasara na wa'annan kuɗaɗen, domin a yau da zaran sun ƙi sa shirarwan da ya kamata, al'umma za su karkata su koma wani gidan rediyo. Yanzu a misali yau Sokoto FM ɗaya muna magana FM 7 ke gare mu. A da jihar Sokoto gidan rediyon Rima ne kawai ake saurare, babu ko talabijin bayan NTA. Aka zo aka samu NTA, yanzu akwai ma wasu gidajen talabijin na online da sauransu. Don haka a yau ga halin da ake ciki, babu wata al'umma ko ƙwararri da ke bayar da muhimmiyar gudunmuwa a duniya ga ci gaba da faɗakar da mutane ga abin da ake ciki. Yaƙi ne, yunwa ce, fatara ce, rashin ilimi ne, ci gaba ne, wani abu ne ya wanzu yau. Babu al'umma da ke ƙoƙari wajen faɗakar da mutane irin al'umma ta 'yan jarida. Dan shi ne mu a koda yaushe muke kallon 'yan uwanmu 'yan jarida. Duk da yake a aikin jaridanci mafi yawa zaka zo ka tarar da 'yan jarida ba kuɗi ke gare su ba, ba wasu gidajen sama ke gare su ba, ba wani abu ke gare su ba, amma dai kullum wannan sun samu zuciyarsu na kyautata al'umma. Sai ka tarar da ma wasu 'yan jarida suna fama da talauci, amma bai hana su su yi aikin su ba. Ana kallon su walakantattu akan suna tashi haɗu na ilmantar da al'umma da faɗakar da al'umma. Wasu ma na dare su suna ce musu to ko kun gaya ma al'umma yadda al'umma za su ba haka ba ne. Ai abin da aka ce ko addini abin da ya ce, shi yasa addini ya ce a yi wa'azi, a yi yau, a yi gobe, a yi anjima, a yi da asuba in an yi sallah, a yi da azahar in an yi sallah, a yi tunatar da mutane da la'asar, a tunatar da su da magariba, a tunatar da su da isha'i. Yau da gobe sai Allah. Aikin jarida yana tafiya ne a kan kyautatuwar yau da gobe. Sannan in ɗan jarida ya sa hannu ga tarwatsa al'umma, ina zai je ya yi aiki? Babu inda zai yi aiki, babu inda zai bayar da gudunmawa. Saboda haka aikin jarida, Malam Nuhu, wannan ita ce shimfiɗa ta musamman akan menene aikin jarida, kuma meye muhimmancin aikin jarida, kuma su waye suke aikin jarida. To Malam Nuhu, ka san a kowane profession ko a kowane aiki akwai wanda ake ce ma quacks, quacks, wayanda ba su ma san abin da suke yi ba, su 'yan haure ne sun shigo cikin sana'a don hangen kila cewa ana suna cikin aiki, ko ana samun alheri cikin aiki, ko ana ginuwa cikin wannan aikin. Mu a namu kira da muke yi na shugabancin 'yan jarida da muke yi yau da kullum, muna kira ga cewa duk wanda zai shigo aikin jarida ya taya samu ilimi. A aikin jarida muna ɗaukar likita, muna ɗaukar wanda ya karanta aikin gona, muna ɗaukar wanda ya karanta biology, muna ɗaukar wanda ya karanta economics, muna ɗauka saboda mi duk abin da ka shigo da shi cikin aikin jarida wannan ilimin al'umma na buƙata ce. Amma sai dai ta shigo aikin jarida ko ka shigo sai an sa ka yi training na ethics, ka san dokoki na aikin jarida, ka san kuma do's and don'ts, abin da ya kamata a yi da abin da bai dace a yi ba a cikin aikin jarida. Sannan kuma ka san ƙa'idodi na aikin jarida, sannan shi kan shi gundarin abin ka koyi yaya ake rubuta labaru na jarida, yaya ake bincike a cikin fage na aikin jarida, Yaya muhimmancin ilmantar da al'umma? Wace hanya za ka bi ka ilmantar da al'umma cikin hikima? Waɗanne kalamai ne za ka yi amfani da su ka ilmantar da al'umma? To yana cikin muhimman abubuwa, sai wanda ya shigo aikin jarida yake iya ganewa. A ko da yaushe, kowane gidan rediyo ko talabijin ko gidan jarida ka shiga, akwai iyayenka nan. Akwai wani ma tun kayan a ka yake aikin. Akwai wani kuma ya shekara 20 yana aikin, ka shigo yau. Akwai wanda ya shigo ya shekara 30 yana aikin, ka shigo. Akwai wanda ya shekara 10, akwai wanda ya shekara 5. Kai kuma idan ka shigo ka aza kafa a ciki, ku ne za ku yi ta canjin waɗannan mutanen da za su wucewa generation by generation, based on tarbiyya da abin da kuka ga sun ayyana da tsarin da kaga suna aiki a kan shi wanda ya shafi wannan aikin na jaridanci.
Ta ya za ku bambanta su 'yan jarida da kuma waɗannan ɓata garin?
Ai Malam Nuhu, bari in gaya ma, ɗan jarida da kai ka gan shi ka san shi. Kamar yadda nace ma, akwai quacks, akwai wanda ka bi yaron sunan kawai. Ai yanzu ba za ka tai asibiti ba ɗaya ka ɗauki lab coat ka sa, ka ɗaya kama mutane kana diba su ko kana nuna cewa wai kai ai likita ne. Ba za ka tai makaranta ba ka yi karantarwa, kai ba malamin makaranta ba. Ba za ka je wajen injiniyoyi da ke aiki ba ɗaya ka kama wata stabilizer ko wani abu ka ce gyara za ka yi. Shi aiki sai an koye shi. Sannan aiki sai ɗan wanda ya zauna ya koyi abu, ya lebaranci ne ya iya shi, shi ya san muhimmancin shi. Wayannan mutane a koda yaushe masu shigowa cikin aikin jarida da riga ta aro da riga ta ƙarya. Muna da ƙungiya ta 'yan jarida ta ƙasa, ba a Sokoto ɗaya ba da ke da reshen jihar Sokoto, a duk Najeriya akwai rassa na ƙungiyar 'yan jarida. Tana ƙoƙari tana tsamo irin wayannan mutane, ana sa musu sanctions, ana yi musu hukunce-hukunce na ababen da suke yi daidai hukuncin ƙaryar da suke yi ko wani abu. Wasu ma an kai su kotu, wasu ma an ɗaure su. Mu kuma fannin 'yan jarida ƙwararri, ƙungiyar 'yan jarida tana ladabtar da 'yan jarida waɗanda na ya kurara. Ba a ɗaga ƙafa ga duk wanda ya yi sakaci akan harkar aikin shi, ko ya rubuta ma wani labarin ƙarya, ko ya yi wani labari na ganganci, ko ya yi labarin da zai tada tarzoma cikin al'umma, ko ya tada zaune tsaye da sauransu. Al'umma madaidaiciya tana buƙatar 'yan jarida wanda a daidaitattu, masu hankali, masu ilimi, wanda yake Allah ya taimake mu a Najeriya da jihohinmu na Najeriya. Sannu sannu muna nan da waɗannan mutanen, ana ta samun ci gaba, aikin jarida na bunƙasuwa. Yanzu in ka tai Department of Mass Communication nan Sokoto State Polytechnic, za ka tarar da 'yan masu karatu aikin jarida sun kai mutum 500 a department. A inda aka fito a 1997-98, ko da muka shigo department na mass communication, duk ba mu wuce mu 22 ba. Yanzu duk set za a ɗauka na mass com, kana tarar da cewa akwai mutum 200, mutum 300 ake ɗauka. Duk za a graduation, kana tarar da ai graduating mutum 200, 300. Sannan kuma sun matsa sun yi jami'a, jami'a ta Ɗan Fodiyo. Yanzu kamar ni, aikin jarida nake yi shekara ta 25 a cikin shi. Na shigo shi da diploma, na yi BSc a gehen sociology, na yi masters a gehen political science, ka gane ko? Kuma duka yana aikin jarida, kuma ƙarƙashin horon haziƙai muke. Tun da muka shigo cikin aikin jarida, kwantawa muka yi muna koyon aiki, muka kama rarrahe, daga rarrahe muka fara tata, daga tata muka soma ɗan sheƙawa da gudu, daga sheƙawa da gudu har Allah maɗaukin sarki ya sa yau mu ne ke shugabancin lamura na 'yan jarida. Kuma muna ƙoƙari wajen sa hannu na kyautata wa'annan abubuwan da suka shafi aikin jarida a koda yaushe, saboda mu mutanen banza ba su horar da mu ba, ba za mu zama mutanen banza ba. Saboda haka a koda yaushe ko waɗanda ke baya mu, ba za mu bari su zama mutanen banza ba. Za mu tabbatar da cewa al'umma ta ci gaba da alfahari da aikin jaridanci. Za mu tabbatar da cewa ba a sami wani ɗan jarida ya zama mai tarwatsa al'umma ba ko mai muhari na tada zaune tsaye. Ka san ana cewa, ko Bature yana cewa, "Pen is mightier than sword." Yana cewa ɓannar da biro ko inki na ɗan jarida za ta yi ya fi ɓannar da takobi za ta yi a cikin al'umma. Yanzu ɗan jarida ya rubuta labaran ƙarya, ya zo ya sa an tada tarzoma wata unguwa, an yi kashe-kashen mutane, an ƙona gidaje bisa ga labarin ƙarya, ko kuma bisa ga wani hasashe nashi, ko kuma bisa ga tunzura wata al'umma. Kaga duk bai dace ba. A yan takobi ne aka sara, mutum ɗaya za a kashe ko mutum biyu, amma yan ɓanna ta tashi cikin gari, za ka tarar da cewa an tagayar da kusan ma rabin al'umma. Saboda haka muke kira duk wanda zai shigo cikin aikin nan na jarida mai daraja, ya shigo da cewa ba wai ka shigo aikin jarida domin ka yi kuɗi ba. Hanyoyi na arziki da hanyoyi na alhairi Allah shi ke kawo su.
Ba a hana ka ba, ba a hana ba za a yi ana alherin da Allah ya kawo maka ba. Amma ka sani aiki ne da ake yi bisa ga riko da gaskiya da amana da daidaituwar tsari na abin da al'umma ke buƙata, da faɗakar da al'umma da sanar da al'umma abin da bata sani ba, da kuma tabbatar da cewa baka yanke hukunci ba a duk sadda kake ilmantar da al'umma. Kana azama al'umma ɗayan biyu uku, ita al'umma can ta yi jojin, al'umma ta ga cewa kaza da kaza da kaza ne, ta ga cewa bari ta ɗauki abin da a gaskiya. Shi ɗan jarida baya jumping into conclusion, yana haɓako issue ya nuna muku cewa to ku duba ga baki ga fari nan, wanne ne gaskiya? Abin da ake buƙata al'umma ta san da baki, ta san da fari, ta san da ja, kuma ta san muhimmancin kowane. Wanne ne za ta ɗauka ya kawo mata haske da sawaba? To shine abin da ake ce ma aikin jarida da ƙoƙarin da 'yan jarida ke.
To daga ƙarshe, Mallam Sirajo, me za ka rufe mana da shi?
A to ni abin da nake kira, ina kira ga matasa jajirtattu masu digiri kala-kala a fannona daban-daban su shigo cikin aikin jarida. Akwai alhairi sosai a cikin aikin jarida, akwai mutunci sosai a cikin aikin jarida, akwai darajoji sosai da ake samu a cikin aikin jarida. Ana samun suna sosai ga aikin jarida, ana nasara sosai ga aikin jarida. Sannan duk wanda ko mace ko namiji za su shigo cikin aikin jarida, su sani cewa aiki ne wanda ke buƙatar kyakkyawar ingantacciyar hulɗa tsakanin mai yin aikin jarida da dukkanin al'umma. Ba ka ɗaukar ɓangare, kana balance. In ka saurari Nuhu, ka saurari Bello. In ka saurari Aisha, ka saurari Zainab. In ka saurari Zainab, ka saurari Suwaiba. Haka na ake yi, ba wai ka ɗau ɓangare guda ba ko ya zan ko wani abu ne ka ba da rahoto. Shi ake ce ma balancing, domin a samu accurate information. Ya zan wani bai ce an cuce shi ba ko an raga shi. Idan ka ɗauko misali ka ce kaza ya faru, kakka ce laihin gwamnati ne ko ka ce laihin al'umma ce. Ka samu wani daga gehen gwamnati ya ba da nasu bayani na ƙoƙarin da suke. Ka ba kuma ba da bashin na gehen wanda a gehen al'umma, shi kuma ya faɗi nasu ƙorafi da matsaloli, in sakaci ne gwamnati ta yi ko wata al'umma ko wata ƙungiya ta yi, duk zai faɗi. Kaga kai ba a ji ba daga gare ka. Na haka ɗan jarida baya running into conclusion. Ɗan jarida mutum ne wanda ke tsayawa tsaka-tsaka a cikin al'umma domin a yarda da bayani ne, a ɗauka cewa mutum ne mai bayar da sahihan bayanai, domin a yarda da shi a kuma yi amfani da ilimin da yake wanzarwa domin samun ci gaban al'umma.
Mun gode da kallon tashar Amhar TV, Nuhu Abubakar Dambuwa sunana, tare da bakon da muka kasance da shi a cikin wannan shirin, Malam Siraju Dalhatu Sifawa, Santurakin Sifawa, tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto.